Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri babi na 42. Ko awa guda kwakwara Abban Salwa bai iya sake ba ya biyo hanyar Kano tare da ƙannenta. Saboda munin labarin da ya samu sai ya kasance ko murnar ganinta da aka yi bai yi ba. Mutumin da ya kira shi ya faɗa masa cewa ya same su da ɗansa suna rigima har da doke-doke. Shin yaushe lalacewarta ta kai haka ba tare da ya sani ba? Yanzu ya ƙara yarda duk wanda ya sayi rariya dole ya ga zubar ruwa. Cikin dalilai huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori musulmi da aure, guda ɗaya tal ya duba lokacin auren Mami, wato kyau. Kwarai ta haifa masa kyawawan yara abin nunawa ta wannan fannin, amma a halin yanzu hatta mazan ba wai ya samu yadda yake so ba ne daga gare su. Kawai dai ana cikin yanayin da babu gara ba daɗi. 8:40 na dare a Kano ta yi musu, ko masauki bai nema ba ya kira baban Alhaji Hussaini, nan ya faɗa masa sunan hotel ɗin ya ce ya jira shi zai taho shi ma yanzu. Da suka haɗu sun jima suna tattaunawa game da halin ɗan yau da abin da son zuciya ke kawowa. Baba Alhaji Hussaini shine ya kawo shawarar lallai a ɗaura musu aure, wannan ne zai sa har 'yan baya ma su shiga taitayinsu. Matsanancin tsoron da ya kama Salwa da Alhaji Hussaini a yayin da iyayensu da 'yan uwan suka shigo ɗakin da suke ba zai faɗu ba. Banda ƙannen Salwa biyu, akwai wasu biyun na Alhaji Hussaini da babansa ya taho tare da su. Aure? Salwa da Alhaji Hussaini suka yi tambayar da sun riga sun san amsar daga iyayensu a lokaci guda. Kamar ba daga mutane suke ba, babu wanda ya tanka musu. Sai ma limamin masallacin Kamsa Salawatin kusa da hotel ɗin da aka yi wa iso ya shigo ya zauna. Kafin wani lokaci ɗakin ya kasance babu masaka tsinke a dalilin mutanen da suka shigo ganin kwaf. Labari ya bazu tun daga reception za a ɗaura aure, sai ga mutane suna buɗe ɗakunan suna tahowa kallo. Bidiyo kuwa har da masu yin live a social media handles ɗinsu. Salwa ta sai wani ɗakin aka shigar da ita, abu kamar almara aka ɗaura aure bisa sadaki ₦50,000 na katan tsakanin Salwa hauka mai son maso wani ƙoshin wahala da Alhaji Hussaini shugaban 'yan hassada da baƙin ciki. Aure ne wanda iyaye suka yi alƙawarin yin baki ga 'ya'yan nasu idan suka kuskura suka rabu. Bayan an watse ne abban Salwa ya mika mata sadakinta a hannu, shine take ta roƙo da magiyar ya yi haƙuri ya sa a sauwaƙe mata. Aure an yi kenan insha Allah, daga nan in kun fita ku yanki daji ku fara bokanci ko bori tunda salar haɗuwar ku kenan. Kalamansa sun yi mata zafi, yanzu kuma bokanci yake kira mata kamar ba 'yar cikinsa ba. Daddy, ni ce kuma zan yi bokanci? Me a ciki? Boka mushriki, mai zuwa wajen boka ma mushriki ne. Abu na ɗan Juma da ɗan Jummai. Suna ji suna ganin iyayen suka tattara suka watse abinsu bayan dogon gargaɗi akan dole su zauna. Suka tafi tare, inda baban Alhaji Hussaini ya ce yau a gidansa za su kwana. Sannan gobe zai kira duk wanda ya dace ya san da auren domin su gabatar da junansu a gaban shaidu. Salwa kuka kamar ranta zai fita, Alhaji Hussaini ko kallonta bai tsaya yi ba, ya riga ya yi wa kansa alƙawarin zama da ita amma fa sai ta ɗanɗana kuɗarta. Sanda yake yi wa kuɗin babansa bai kama kafar tsanar da ya yi mata ba, ita ta ja masa komai. Ta saurari hukunci. Gaba na faɗuwa Taj ya kama ƙofar ɗakin Kamal, hannun nasa har wani sanyi yayi kamar ba a jikinsa ba saboda tararrabi. Bayan asuba suka taho asibitin saboda kira da suka samu akan tashinsa babu sauran magagin allura. Kowa ya kama shiri sai Alhaji ya ce su yi haƙuri a dinga tafiya in batches. Kun gan mu unguwa guda, idan muka cika musu wuri irin na jiya ba za su ji daɗi ba. Idan wasu suka dawo sai wasu su tafi. Ba dai haka suka so ba, amma sun san tsarin nasa shine daidai. Nan ba a jinya ba kamar tamu ƙasar ba, sannan babu damar zama idan ba layin ganin likita ba. Maimakon su yi ta zama a mota ana jiran juna, gara kowa ya kintsa a cikin nutsuwa. Taj da Hamdi da iyayensu mata ne suka fara tafiya tare da Alhaji. Idan sun gama sai Ahmad ya taho da wasu. A hanya aka dinga mayar da zancen yadda 'yan uwa da abokan arziki suka karɓi zancen abin da ya faru da aka ƙirƙira a waya. Dan tausayi sosai an tausaya kuma an jajanta. Amma fa hatta waɗanda suke matsayin ƙanne a gare su babu wanda bai nuna ɓacin rai akan shirin da aka yi ba. Alhaji Babba ma cewa yayi zai zo amma ba don su ba sai don Kamal da kuma yaya da ta yi musu halacci. Duk wannan bai isa ba Taj sai da ka san yadda kai ka juya magana a wajen Jamila, amma kenan. Ka sa ta kira ni tana ta yi min rashin kunya. ‘Ya'yan arziki da rufin asiri aka san su. Taj ya kyaɓa fuska har sai da Hamdi ta yi murmushi. Yanzu Alhaji ni ba ɗan arziki ba ne, kuma dai maganar gaskiya ku ne fa kuka hana mu yin ƙarya. Alhaji ya bashi amsa da cewa eh, amma kuma duk mai hankali ya san akwai lokutan da ake yi wa gaskiya kwaskwarima don a samu zaman lafiya. Mix ɗin ƙarya da gaskiya fa kenan Alhaji. Dama duk tsayin shekarun nan bakinka bai mutu ba Tajuddin. Me za su yi ko banda dariya? Tun farkon sanin ciwon Kamal sai yau ne aka samu sukunin yin farin ciki. Sai da su Alhaji suka fito daga wajen Kamal sannan Taj ya taho zai shiga. Hamdi dama tun shigowarsu ta tafi wajen yaya. Idan 'yan uwan sun samu nutsuwa za ta je su gaisa. Rufe ƙofar, Kamal ya umarci Taj bayan ya amsa sallamarsa. Wani babbasarwa Taj ya kama yi kamar bai ji shi ba. Da dai ka rufe kada kukan garada ya cika wa mutane kunni. Kuka za mu yi kenan. Abin babba ne?
Taj ya rufe yana juyowa don duk a zatonsa Kamal wasa yake, sai kawai ya ga ya fashe da kuka. Kuka ba na wasa ba, it was coming from the depths of his heart. Kukan tsoro, ciwo da farin ciki. Taj ya ja kujera ya zauna a gabansa, bai ce masa komai ba sai da ya kula cewa ya fara jin sauƙin damuwarsa. "Was it that hard?" Ya tambaye shi a yanayin da yake miƙa masa hannu. Da nauyin numfashi Kamal ya sauke sannan ya ce, "It was, Taj, I was so scared. Na zata zuwa yanzu na zama tarihi, kai kuma ka shigo kana wani ɓata rai. Ni da cuta, kai da shan kunu." Abin da yake ransa ya amayar duk da ya yi matuƙar ƙoƙarin danne ɓacin rai a fuskarsa. "Kamal, ka yi min adalci, ni ne fa. Don Allah kada ka tuhume ni akan shirin da na yi. It was extremely difficult for me. Ba na son ganin kuna yi min kallon tausayi ko dinga koke-koke. Ka ga sharrin kallon movies ko? Wannan wani irin banzan tunani ne. Da kuma ka tafi fa, Happiness, da a ce baka sami kidney ba fa, sai dai na zo na tarar da mummunan labari. So kai ka tafi ka bar ni da tunanin irin halin da ka shiga yana haunting ɗina." A na Kamal ya ce, "Ba haka ba ne, to yaya ne?" Bai san ya fara hawaye ba. "I was happy, Kamal, ina dariya ina nishaɗi saboda na auri wadda nake so, kuma na samu Alhaji ya yafe min. How could I be happy? I shouldn't." Kamal ya ce masa. Da ka zauna kawai mun yi kukan nan kawai mun share. Wannan mitar ba ta da amfani. Laifi ne na riga na yi kuma na karɓa. Haba happy ɗin happiness. Ya kama murmushin gani ya soma samun kansa. Na ce kai ma kana kallon fina-finai kenan ko? Na ga sai wani blaming kanka kake yi irin abin nan na masu ɗan uwa. Cije leɓe Taj yana hararsa, daga ƙarshe ya yi kwafa gami da jinjina kai. Za mu haɗu. Daga nan hirar ta koma kan tambayar jikin Kamal da yadda yake ji. Motsi kaɗan zai yi Taj ya dinga tambayarsa. Shi kuwa tambayar da su Alhaji suka yi ta kakkaucewa amsa masa ya samu yi. "Happy, wa ya bani ƙoda?" Alamun alhini Kamal ya fara gani a tare da Taj, shi yasa ko da ya wayance da cewa, "Ban fahimce ka ba." Masu alhakin faɗa maka ɗin shiru suka yi don su jiƙa min aiki. Ya tashi zai fita. "Bari na kirawo maka Alhaji." Ka ajiye maganar wasa da Allah, I must know. Allah ya sani bai so haka ba, amma kuma rashin amsawa ba komai zai janyo ba sai tashin hankali ga mara lafiya, wanda kuma ko kusa ba a san haka. Kamal, yaya ce ta yi donating, yaya mahaifiyar Hamdi. Da wani irin yanayi kamar ya zabura, sai ya Taj ya danne masa kafaɗa. Yaya fa ka ce, let me go. Ya doke hannun Taj. Ka sake ni mana, Taj, ba fa wasa nake ba, ka ƙyale ni na tashi. Ina za ka idan ka tashi? Wai ma so kake aikin ya buɗe kamar yadda hannun agogo baya? Kawai sai Kamal ya sanya tafuka hannunsa ya rufe fuska ya fashe da kuka. This time around fassara kukan nasa ma abin wahala ne. She's fine, Happiness. Wallahi jikinta da sauƙi. Me ya faru? Na kasa fahimta. Taj took his time ya labarta masa abin da Mubina ta sanar da shi da Hamdi jiya bayan komawarsu masauki. Guilt ke damunta har lokacin shine ta zaɓi sanar da su yadda aka yi yaya ta fara tunanin binta daga hirarsa a jirgi. Hatta recording ɗin saƙon da ta bari ya fayyace masa. Na kasa murna, Happy, I feel subhanallah. Ina nan kamar cike fal da hawaye ya rirriƙe Taj. Ka kai ni wajenta don Allah ko na tafi da kaina. Ɗakin ya shiru sai sautin kuka da yake fitowa daga wayar Ahmad ta speaker. WhatsApp call ya kira ta wayar Sajida. Ita da Zee da Halifa babu wanda baya kuka. Hamdi ma kukan take taya su, yayin da Abba Habibu da ya murmushi suke yi kawai wanda babu komai cikinsa illa dauriya. An ɗaga mata gadon ta yadda bayanta yana jingine da filo. Muryar Halifa ce ta fito daga wayar yana shishsheka. Dan Allah a mayar da kiran nan bidiyo mu ganta. Yanzun nan kuwa Ahmad ya saita wayar akan yaya bayan ya juya call ɗin. Yaya ta yi saurin gyara yanayin fuskar ta gami da faɗaɗa murmushi. Kun ganni fa, wallahi na ji sauƙi. Hamdi ta ƙara musu da cewa da a ce da matsala kun san ba zan ɓoye ba. Wai me ya kai ki gidan mutane da sassafe, Sajida? Nan yanzu ba na jin 7 ta yi. Abba Habibu ya yi magana yana duban agogon wayarsa. Awa 2 ne tsakaninsu da Najeriya. 9 saura 'yan mintuna, yana nufin a can 7 ne saura. Sai lokacin Anti Zinatu da take ta aikin matsar kwalla ta yi magana. Tun dare da Abba Habibu ya sanar da ita halin da ake ciki ta karɓi lambar Safwan da dabara a wajen Zee. Ta sanar da shi komai sannan ta buƙaci ya kawo Sajidan wajenta a lokacin da za a sanar da su. To ashe shi ɗin ma mutum ne mai saurin ruɗewa. Daga wayar nan bai sake wani abin kirki ba. Ko bacci ɓarawo da ƙyar ya sace shi. Ai kuwa ana sallama asuba ya ce ta shirya su taho. Ni dai yanzu alfarma da zan roƙe ku, don Allah kada wanda ya tayar wa inna ta hankali. Ku bar zancen nan har sai na dawo. Shawarar yayar Rabi ce ta sami karɓuwa a wajen Alhaji. Batun a rufe maganar kuma ya ce ba zai yiwu ba. Sadaukar da ƙoda babban abu ne wanda a halin da muke ciki yanzu da wuya maganar ta ɓuya. Idan wani bai faɗa ba wani zai faɗa. Saboda haka za mu jira ki samu sauƙi sai mu auna mu gani shirin da faɗar gaskiyar wanne ne ya fi ko kuwa Habibu. Tattaunawa suka ci gaba da yi cikin lumana da girmamawa na ɗan lokaci. Hamdi ta ji duk ta takura. Zantukan nasu sun shafe su amma bai kamata ta tsaya musu a wajen ba. Tunanin dabarar ficewa ta fara yi sai ga kiran Bishir ta wayar Hajiya. Ya faɗa mata yana ƙasa tare da Mubina. Wai tana son tafiya Madina ne yau shine ta zo ta yi musu sallama. Amma dan ragon azanci ta kasa faɗa mana mu taho tare. Dariya ta ji ya soma yi magana da zolaya.
Hajiyar mu ta gargajiya kenan. Yanzu duk barin hawayen da ta gama yi a asibitin nan baki gane komai ba. Me aka yi? Kafin ya bata amsa ta soma murmushi. Kai Bishir, ka tabbata? Kin gano kenan? Ya kama dariya. Mubina da ke gefensa ta sunkuya da kai tana ƙoƙarin ɓoye murmushin da ke neman kubce mata. Ta ji abin da yake cewa ta kuma gane me hakan yake nufi. Hajiya cewa ta yi su taho da sauri, sannan ta zaga bayan mama ta faɗa mata yadda suka yi da Bishir. Baki ya kasa rufuwa da mama ta fesa wa kowa zancen. Ya ma daga kwancen ta taya su murna, sannan ko kusa ba ta yi mamaki ba. A ganin ta dama soyayya ce kaɗai za ta sanya Mubina biyo bayan patient har wata ƙasar. Alhaji da Abba Habibu ma sun nuna farin ciki ƙwarai. Hamdi sai ta sake amfani da wannan damar ta sulale ta gudu kafin su farga. Kamar haɗin baki tana buɗewa ta na turo Kamal akan wheelchair. Hirar iyayen a take ta yanke sai tambayar me yake faruwa. Wajen yaya na zo, Kamal ya ba su amsa da kansa. Murmushi yaya ta yi masa da suka haɗa ido. Ai bai kamata ka fito a wannan yanayin ba. Taj da baka kawo shi ba. Na yi ƙoƙarin hana shi yaya, amma wallahi yaƙi. Dole na kira wani nurse, shine ya ɗora shi a nan. Ya nuna wheelchair ɗin. A daidai lokacin kuma Bishir da Mubina suka shigo ɗakin. Hankalin Kamal ya yi gaba, bai kula da su ba da farko. Ya ce Taj ya matsar da shi dab da gadon yaya. Ya tura shi kuwa jikin gadon. Kamal ya miƙa hannunsa na dama da ke ɗauke da kanula saboda ƙarin ruwa da ake masa. Ya riƙe nata hannun sannan ya kalli Abba Habibu. Abba, na riga na zama ɗan yaya, shi yasa ban nemi izinin taɓa hannunta ba. Abba Habibu ya gyaɗa kai yana murmushin nan nasa. Ragowar kuwa duka aka yi shiru ana sauraron Kamal. Duk wahalar da ke tattare da ɗaukar ciki da haihuwa a wurin mata a ƙarshe tana da riba yaya. Za a kalli mace a kira ta uwa ko da ɗan ba a gabanta yake rayuwa ba. Su kansu mata abin da yasa suke jurar wannan wahalar komai tsananinta bai wuce domin samun wannan matsayin ba. Mace za ta zama mai cikakken iko akan wani bawan Allah da yake rayuwa da jinin jikinta. Ya ja numfashi. Allah yana biyan wahalhalun da ta sha akan 'ya'yanta da mafi ƙololuwar daraja, ya bata martaba da babu mai kamo ta a wajen wannan bawa har ƙarshen rayuwarsu su biyu. Ya yi murmushi idanunsa fal hawaye. Ko da ya ɗaga kai ya kalli yaya sai hawayen ya zubo, nata ma ya zubo. Idan ka cire Alhaji, Abba Habibu, Ahmad da Taj, duka waɗanda suke ɗakin sai da suka zubar da hawaye. Yaya, wace daraja kike tunanin Allah ya tanadar wa matar da ta bawa ɗan da bata da alaƙa da shi ta jini wani ɓangare na jikinta don ya rayu? Bayan kin san cewa wahala, azabar ciwo da fargabar me zai je ya dawo a dalilin sadaukar da ƙodarki ba zai mayar da ni ɗanki ba. Taki juriyar na ƙasu ce a jikinki da lafiyarki. Babu wata riba ta kurkusa ko ta nesa don ban ga abin da za a biya ki da zai maye gurbin ɓangaren jikinki da kika bani ba yaya. Kamal, ka yi shiru don Allah, jikinka babu ƙwari, yaya ta faɗi cikin kuka. Yadda ɗa baya yin godiya ga iyayensa akan haihuwarsa da suka yi, haka ni ma ba zan yi miki godiya akan kyautar da kika yi min ba. Alfarma kawai na zo sake roƙa domin Allah. Ina jin ka Kamal, don Allah ka daina kukan. Ya idan kina lissafin 'ya'yanki ki dinga fara daga Kamaluddin Hayatu dan Allah. Kuka sosai yake a wannan gaɓar. Idan kina da sirri irin na uwa da ɗa, don Allah ki yi da ni. Yaya ta gyaɗa kai. Damuwa kowace iri ce irin ta uwa da ɗa kada ki tsallake ni. Dan ma ta sake nuna amincewarta. Bukata kowace iri ce ta uwa da ɗa ki fara faɗa min, tunda kin ga Halifa ƙarami ne. Su Hamdi kuma mata ne masu rauni. To Kamal, ya ta amsa cikin kuka. Idan su Sajida sun yi miki laifi don Allah kada ki ɓoye min. Ki rufa musu asiri a wajen Abba amma ki sanar da ni. Zan yi musu faɗa tamkar cikin mu ɗaya. Na sani Kamal, ko babu wannan abu ai kai mai tsaya min ne. Kamal ya girgiza kai. A da sai dai na yi kara, yanzu kuwa duk abin da ya shafe ki ya zama dole na. Kusan sai a lokacin ya san da tsayuwar Mubina a ɗakin, sai ya fito ta da hannu. Ta so cogiya amma mama da kanta ta kai ta kusa da Kamal ɗin. Kin amince da zaɓi na yaya? Idan na auri Mubina ƴarmu ta farko insha Allahu sunan ku ɗaya. Sunanta? Ya kalli Hamdi yana jiran ta bashi amsa. Khadija. Insha Allahu sunanta Khadija. Ya ta rasa abin cewa, tana gudun zakalkalewa a gaban iyayensa. Gashi kuma ya tsare ta da idanu yana kallon ta with so much adoration. Alhaji ne ya yi stepping inda ya ga ta kasa magana. Baki ce komai ba game da zaɓin ɗan naki yaya. Ya ta daga kai a rikice ta kalli Abba Habibu tana neman agajinsa. Ita fa komai bambara kwai take jin sa tun shigowar Alhaji ɗakin. Ba ta son yin abin da zai sake janyo wa mijinta abin magana. Cikin natsuwa Hajiya ta matso ta kama ɗayan hannun ya a yayin da ɗayan har lokacin yana cikin na Kamal. Ko baki karɓi tayin da Kamal ya yi miki ba ne? Baki yayi miki ba ne na zama uwa a gare shi? Ta da hannuwanta biyu tana magiya, don Allah kada ki kasa yi masa wannan alfarmar. Kamar yadda ya faɗa babu zancen biya ta kowace fuska tsakaninmu. Haka raini ne ma akan girman abin da kika yi. Ƙara shi a zuri'arki kaɗai shine abin da za mu iya, duk da cewa mu ne dai da sake samun riba. Dan Allah ku daina magana irin haka domin Allah ne. Ta zama hannunta da ke cikin na Kamal ta nuna ƙirjinta. Karamcin Ubangiji na a gare ni mai girma ne, shi ya nufe ni da zuwa a lokacin da Kamal yake tsananin buƙatar hakan ba tare da sani ko shirin wanin mu ba.
Kuma ya azurta ni da dakewar zuciya na cika umarnin ƙaddara. Ni da har yau nake tsoron allura. Sai gashi na kawo kaina inda za a yanka min ciki. Na fi ku riba. Allah ya bani ikon ceton rai sannan ya ƙara faɗaɗa ‘'ya'yana. Ta sanya hannunta ta shafa kumatun Kamal. Shi kuwa ya ɗora hannunsa a kan nata ya lumshe idanunsa cikin farin ciki. Maimakon kuka kuma sai farin ciki ya mamaye ɗakin. Mubina ta kasa daurewa ta ba yaya haƙuri domin tana ganin cewa ita ce ta jawo mata zuwa nan ɗin. Kada ki sake magana irin wannan. Mu duka muna yin komai ne cikin tsarin Ubangijinmu. Baki yi min laifi ba, amaryar ɗana. Kunya ta kama Mubina ta koma kusa da Hamdi ta sunkuyar da kai. Da jin daɗi Alhaji ya ce, tunda abin ya zo da haka, ku bani dama na yi muku karambani akan baban Khadija da maman Khadija mana. Inna lillahi, Mubina ta faɗi a kiɗime da jin furucin Alhaji tana mai kankama hannun Hamdi. Ita ma dai babu halin zolaya, kunyar ce ta kama ta. Abban Kamal, ka yi shiru. To Alhaji, mun baka dama. Abba Habibu shi ma dai yana cikin jin nauyin wannan sabon lamari. Shi kuwa Alhaji dama da gayya yayi, yana so ne ya canza takun mu'amala tsakanin su tun wuri saboda a sake sabon lale tun kafin su koma gida. Waya ya ɗaga a gabansa ya kira kawun Dr. Mubina, yayan mahaifinta. Ita kanta bata san inda ya samo lambar ba tunda bai tambaye ta ba. Maganar su ta ƙarshe ita da shi sosai tun kwanciyar Kamal a asibiti ne inda suka fara haɗuwa har ya ce ya san marigayi mahaifinta. Na fara da gabatar da kansa, wanda da alamu hakan bai yi wa kawun nata wahalar ganewa ba. Daga nan ga mamakin dukkaninsu ya ɗauko maganarsu da Kamal. Ya soma yi masa bayanin rashin lafiyarsa sai kawun ya ce ya gane shi. Bai dai san cewa ɗan Alhajin ne patient ɗin ba. Da ta dinga roƙonsa har ya bar ta tahowa duba shi da yin umara. Tunda dai har an dace ya samu ƙodar, ina ganin kawai ta zauna ta ƙarasa ladanta, ina fata ka fahimce ni. A take Alhaji ya danna speaker yana murmushi. Komai ya zo masa da sauƙi fiye da yadda ya yi tsammani. Ƙwarai kuwa, na saka ka a speaker a gaban iyalina. Kamar da ita Mubina, zan so ka maimaita abin da ka ce domin ni ma dalilin kiran kenan. Ina son a san da zaman mu zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu lafiya ya dawo gida. Kawu ya maimaita. Ka fi ƙarfin haka Alhaji Hayatu. Me yiwuwa ba za ka iya tunawa ba, amma ni zaɓin yana raina dama sosai. Mun taɓa zuwa wajen ka nema wa yaran wasu ƙauyuka kuɗin jarabawar SSCE har su 167. Bayan ka biya ka ɗauki ukun farko ka biya musu kuɗin jami'a in full, sannan ka sa mu yi ka yi alƙawarin ba za su taɓa sanin kai ne ba. Shi yasa wasu lokutan taimako yake zuwa ga bayan Allah ta inda ba za su zato ba. Sadaka babban jari ce. Alhaji ya yi ɗan murmushi kawai, ɗan adam ba ma'asumi ba. Kullum muna cikin iyo tsakanin daidai da kurakurai. Yawan tuba, ƙoƙarin fifita aikata ayyukan alkhairi da kuma uwa uba kyautatawa Allah Subhanahu wata'ala zato shine babbar maslahar rayuwa. Zai iya cewa a tsukin lokacin nan ya ƙara fahimtar rayuwa ta fuskoki mabambanta. Da fari ya yi karo da tsohon kuskurensa, sannan yanzu ya gamu da tsohon alkhairi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kawu kuma ya ɗora maganarsa, Mubina, ki zauna ki ƙarasa ladanki har a sallame shi. Mamaki ta yi sosai, kawu aiki na fa? Kuma ta saci kallon su Ahmad, baya buƙatar zamana. Ai kuwa ki shirya domin kowa zai tafi ya barki da shi. Haɗa ni da Alhaji Hayatu. Jikin Mubina ya yi sanyi ƙalau har ta kasa motsin kirki. Zuciyarta kawai ke harbawa da daidai da fitar kalmomin godiya daga bakin Alhaji domin ya cire wayar daga hands free. Bayan ɗan lokaci ya miƙa mata wayar, je ki waje ki amsa. Da sauri ta fita har lokacin tana riƙe da hannun Hamdi. Ita kuma ganin haka sai ta nemi zara hannunta. Mubina ta dube ta da raunin murya. Raka ni don Allah. Shiru Mubina ta yi tana sauraron kawunta. Alhaji Hayatu ya ce zai sake kira na anjima kaɗan mu karkara magana. Idan komai ya tafi daidai insha Allahu yau zan sauke amanar ɗan uwana. Zan aure da ke ga mutumin da na tabbatar kina so, sannan ga dangin da nake fatan ba za su taɓa wulaƙanta ki ba. Amma kawu, na san ban shiga haƙƙinki ba da na yanke wannan shawarar. Soyayya ta fi sabilillahi ce kaɗai ta saka ki kusan zaucewa akan yaron nan kafin ki tafi. Yanayinki ya bani tsoro, shi yasa ban hana ki tafiya ba da kika buƙaci zuwa umara ke kaɗai. Saɓanin yadda muka yi shirin tafiyar gida cikin 'yan uwa. Kuka ta fashe da shi. Ki bar kuka, ina son amincewar ki ne domin yanzu zan tafi wajen ummanki. Kin amince? Da ka ta fara amsa sai ta tuna baya ganin ta, shine ta ce a hankali. Allah ya miki albarka. Runguma Hamdi ta yi bayan ta gama wayar. Hamdi ta dinga bubbuga mata baya saboda kuka ne take yi sosai. Ba taɓa zato ko da wasa akwai ranar da burinta zai cika akan Kamal ba. Ta fi karkata da tunanin cewa yanzu zuwa yanzu ya bar duniyar. Ki daina kukan nan haka matar yaya. Da ni ce ke sujjada zan yi domin wannan babbar falala ce daga Allah. Hamdi ta rarrashe ta. Na gode Hamdi, abin ne duk wani iri. Kin ga ana shirin aure da ni babu kowa nawa. Gani ta sakar mata murmushi. Dan Allah ko da wasa kada ki taɓa yi min kallon matar ƙanin miji. 'Yan gidansu sun yi min tarbar ya kuma 'yar uwa ba suruka ba. Ina ganin rashin adalci ne zai sa mu kuma mu ɗauki kanmu da wani matsayi daban ba na 'yan uwantaka ba. A cikin ɗakin kuma bayan fitar su Mubina, Kamal ya ce Taj ya mayar da shi ɗaki. A hankali ya juya wheelchair ɗin yana mai kulawa da dukkan motsin da zai iya janyo wa Kamal ɗin zafi.
Salama Kamal ya yi wa kowa, da ya zo kan Alhaji sai cewa ya yi da Taj ya tsaya. Na ji kana ta magana a hankali, ga Alhajin ka tambaye shi da kanka.